Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zana masahabbansa wani square haka mai dungu huɗu, sai ja wani dogon layi a ciki. Dogon layin sai da ya fita daga cikin box ɗin, sai ya ja waɗansu ƙananan zane a ciki, sai ya ce musu wannan akwatin shine ajali. Duk kai kawon ɗan adam a tsakaninsa zai yi ta kai kawo, ba zai fita ba. Wannan dogon sanda da ya fita shine burin ɗan adam. Kaga yanzu sake-saken da kake yi, wallahi zai yi burinka akan ajalinka. In an ƙara ma shekara 50 ma ba za ka isa zuwa ga tunaninka nan ba. Saboda haka za ka samu saura sati 2 ka tafi, buri kuma akwai na shekara 50 a ranka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waɗannan kifiyoyi kuma da suke ciki, ya ce su ne a Arab matsalolin rayuwa. In aqta'aka hadha na hashaka hadha. Annabi ya ce in wannan ya kuskure ka, to wannan zai dake ka, amma ka yi tsalle ka tsallake biyu ba a yi. Saboda ka kwantar da hankalinka, ba da ka ga bayan matsalolin rayuwa ba. Duk ran da ka rufe wannan fayil ɗin, za a buɗe ma sabo. To nan haka duniya take. Da yawan mutanenmu ba wai tashin hankali ne yake samun su ba, su suke tashin hankalinsu da kansu. An ce ma a can akwai wani sabon waje ana yankawa fili 500,000 500, ba ka da ajiyayyen 50,000, me kai ka kallon inda ake yanka fili? Ba neman ka ɗaga hankalinka ba ne? Me kai ka? Daga wajen ƙarshe ka shiga rigiman bashi, a zo kana kwance a kabari ana tunanin wa za su biya ma bashi filin da ka ci.
Allahu akbar.
Wani iya ciwon kansa bayi da gida, to kowa ne yake da gida? Idan ka samu, falala ce ta Allah. Miliyoyi sun kwanta dama ba su mallaki gidajensu ba. Don me za ka ɗaga hankalinka baka da gida? Idan aka tara mutanen da suke ƙwaryar garin nan gaba ɗaya waje ɗaya, mafiya yawa su ne wadda ba su da gidan kansu.
Gaskiya ne. Tabbas.
Haka ne.
Allahu akbar.
In ma ka yi gidan bai ƙare ba, ka je ka tambayi wadda suke da gidan, matsalan ta ƙare ne?
Na. Na.
To ka fahimci ita duniya abin da ya samu ka yi, abin da ba ka da iko ka yi watsi da shi. Wannan shine zaman ka lafiya. In dai duniya ne, in ba kana so ka fada tarkonta ba ne, haka ake yi.